Asma'u, babu inda zaki je. Shikenan ke kullum sai kin fita, baki da weekend, baki da weekdays. Duk inda ake fita, ke fita ki ta kai ni makura yanzu. Bari ki jin ga miki, tun kafin mu sami 'ya'ya ma kenan. To ina ga idan mun sami 'ya'ya, waye zai kula da su?
Haba Bala, amma ka bani mamaki. 'Yan kwanakin nan na ga ka fara canzawa. Na fuskance ka kana wa'yansu ɗabi'u kamar wanda bai yi ilimi ba ko kuma kamar a ce wanda bai je makaranta ba. Ya kamata a ce ka yi amfani da zamani, ko ba haka ba ne? Ai in kana da ilimin ka, ka je ka nema da ilimin ka, ko ba haka?
Bari ki jin ga miki. Amfanin ilimi ko wayewa shine ka san daidai ka yi amfani da shi, ka san abin da ba daidai ba ka bar shi tunda ba dole ba ne ba. To ke naki ya isa, ya yi yawa da Allah ya isa, na gaji.
Ok, na gane cewa yanzu ka fara zargina ko? Ka gaya min kawai, ka ce min ka fara zargina.
Ni ba zargin ki nake ba.
Zargina kake sai in ba zargina kake ba.
Alaikum salam.
Bala?
Na.
Me yake faruwa ne?
Ah, ba abin da yake faruwa, ba komai.
Ƙarya za ka yi masa? Ba za ka gaya masa gaskiya ba? Yi? Ai abokinka shi ya ziga ka ka zargi matarka saboda tana bin maza ko? Kuma na san ba kowa ba ne sai wanda yake tsaye gashi nan a gabanka. Na tabbata shi ya hure maka kunne.
Asma'u, na gode. Amma kar ki manta, ni ba ziga shi nake ba, ba kuma hure mar kunnuwa nake ba. Sai dai in ba shi shawara a matsayin shi na abokina. Kar ki manta, ni da shi tun muna yara, we are friends. Tare muka taso da shi. Na yi mishi alkawari duk wani abin da na gani a kanki a idanuna sai na faɗa mara. Don haka ina guje miki abin da ya taɓa faruwa wata ran akan wasu ma'aurata. Ba na so abin ya faru akan ke da mijinki.
To ni ba abin da ne. Kuma ni da mijina babu abin da zai same mu, babu abin da zai faru da mu.
Kaito, ina gudun wannan abin kunya ya zama kaito. Ina nufin kar Allah ya sa abin da ya faru da su ya faru da ku.
To ba ita bace ba, ni ce.
Na gani, ai ba sai kin faɗa ba.
Bari na ajiye jakata a ofis ɗin. Yau da rijistar zan yi aiki, so akwai wasu takardu da za mu cike.
Allah ba da sa'a. Ai na zata ba za ki zo ba yau kwata-kwata.
A'a, zan zo. Ina kan hanya ne wallahi, na makara yau. Ya na ganka a tsaye? Ko yau babu aiki ne?
Ai dole ki ga na tsaye ai. Ya kike tunanin zan iya aiki ba kya nan? Ai ba zan iya aikin ba.
Ka san kai ma idan baka nan, ni ma samsam bana jin daɗi. Yanzu dai ka san menene a cikin nan?
Eh to, a cikin abubuwa guda uku akwai ɗaya a ciki. It's either doya da ƙwai ko kuma ɗan wake ko chips and eggs.
A'a, ai ba a amsa tambaya uku a cikin jarabawa OBJ, sai dai ka amsa tambaya ƙwaya ɗaya kacal.
To, ɗan wake ne.
Lala lala, ka faɗi.
Wannan amsan da na canka ne a cikin zuciyata. Kawai dai ban faɗa ba ne sai na ce ɗan wake, amma sai da na faɗa chips and eggs ne.
Ai ba amfani da baɗini, da zahiri ake yanke hukunci, abin da ka farta shine abin da kowa da kowa ya sani.
Wato gaba ɗaya kin sakalta ni. Kwata-kwata ba na iya breakfast a gida in dai ba Saturday and Sunday ba. Amma gaba ɗaya weekdays ɗin a office nake breakfast da abincinki.
Ni ma haƙƙin maƙwabtaka nake so in saukar.
Allah ya saka miki da alkhairi. Cokali ɗaya nake gani. Kamata in ga cokala guda biyu ai.
A'a, ni na riga na ci abinci na ƙoshi. Wannan naka ne. To, sai gobe. Yanzu gobe me kake so na dafa maka?
Duk abin da ra'ayinki ya miki kawai ki dafa mu.
A'a, ai kowa yana da gwaninsa a abinci.
Ni ba ni da wani gwani a abinci. Gwani na ɗaya ne, shine girkin ki kawai.
Dan Allah ki zo mu tafi, ko wallahi idan mutum ya ce zai biye muku sai dai ya makara wallahi.
To an gode Anta Amina.
Haka dai gode wa hanyar unguwarmu da ya biyo ta hanyar unguwarsu, da ce unguwarsu bai biyo ta hanyar unguwarmu ba da sai dai tafi wani layin.
Ku je.
Sannunku.
Yawwa, sannu. Wallahi zaran nan duk ma'aikatan nan babu wanda ya kai ta ɗaukar wanka.
Ai wallahi abokina, shi sa duk ran da na zo ma'aikatar nan sai na san duk yadda zan yi na ga yarinyar nan saboda iya wankanta.
Amma fa ya kamata ka rage saboda ɗaukar zunubi, ka san fa kai.
To ni na sa ta riƙa irin kallon da za ta gayyaci, ta riƙa shiga da za ta gayyaci kallo na. Ai tunda tana irin wannan shigar dole na kalle ta. Kuma akwai ma'aikata mata a ma'aikatan nan da yawa. Kaga na damu da su ne ko ina kallon su? Ban damu da su ba, amma saboda ita ta yi irin shigar da ya kamata dole na kalle ta. Dole sai ga ina kallon.
Kuma ka san waye ya more a ma'aikatan nan gaba ɗaya? Kabir. Saboda kullum tare suke. Tare abinci take kawo musu ma wani lokacin tare suke ci.
Ni fa duk inda na je sai ga ana ta kallo na suka ce wanda na yi wani abun faɗi.
Ai kallon ki ya zama dole ai. Ya zama dole duk inda za ki wuce dole a bi ki da kallo saboda wasu abubuwa da kika haɗa.
Me da me kenan?
Alhamdulillah. Na farko yanayin surarki da yanayin yadda kike kwalliya da kuma yanayin yadda kike tafiya. Kankat kuma shine.
Ya isa haka. Kai wallahi ka fiye zuga mutum. Dan mutum har ya biye zuga ka, wallahi sai ka kamar duk duniya ya fi kowa.
To ai kina da kyau ne Zara'u. Kyau ne da ke na gaske.
To na gode.
Kuma ni da ina da iko a ofishin nan, to da ni ne oga kwata-kwata, da doka zan saka a kanki. Duk mutumin da ya fiye kallon ki to suspension, idan kuma ya cika yi miki magana, dismiss.
To tunda kai ba babba ne a wurin nan, wani mataki za ka ɗauka kenan?
In tsani duk wani mutumin da yake miki magana, idan kuma ya cika kallon ki sai mu ɗaura gaba har abada da shi.
Gaskiya dai idan har ana son a yi aiki a ofisin da ya kamata, gaskiya sai dai a raba. Ni zan je in samu MD in masa bayani.
Sai a kawo wasu sabbin ma'aikatan mu a sallame mu, saboda in dai za a raba mu to aiki fa ba zai yiwu ba.
To ni dai zan tafi. Idan za ki tashi mu, idan kuma ba za ki je ba, ni zan yi tafiya.
A'a, ni ba yanzu zan tafi ba. Zan hau adaidaita sahu tunda aiki ya min yawa. Kabir, na lura fa kamar wannan matar son ka take. Saboda duk lokacin da ta gan mu tare sai in ga kamar ranta a ɓaci.
A ba, ina zan kai wannan mata, kina ganin wannan to aƙalla ba ƙasar ba ta ban shekara 5 ko 6 ko kuma 20.
Kai, anya kuwa? Ka san irin wa'annan matan irin ku suke so.
Ni dai gaskiya na lura son ka take, saboda duk ran da ta gama tare da kai wallahi ran ta ɓace yake.
Allah.
Yanzu dai duk ba wannan. Yau fa kwana na ne. Kar mu zo mu fara chatting da kai da daddare ka ce mun bacci kake ji.
Ah, to bismillah mana. Ai gobe ba aiki ai. Sai a kwana ana chatting. Yau muka fara kwana muna chatting ne? Kuma idan kika tashi turo min hotuna, ina so ki turo min hotuna masu kyau na ɗaukan hankali.
Ai ni ko Photo Palace suka ganni suka ƙyale. 100 kake so ko 300?
Duka nake so ki turo min. Idan kika tashi ki turo min su duka. Duk wanda kika san bani da shi ki turo min, saboda idanuwa na suna buƙatan kallon hotunan ki.
Hattara, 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 hattara. Hattara. Hattara, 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 hattara.
I missed you, baby. Have a lovely dreams tonight. Bye bye.
Ciza da busawa dole ne mu yi lura, nazari da ƙarawa. Zakaran yayi cara, zuciya tana da shari, ban ce fa ba ta da kairi ba.
To ai na zaci ai za ka dawo da wuri. Kuma ka ga gashi har na gama aiki na, ina son tafi gida. Kawai mu haɗu da kai inda muka saba ajiye mu kullum. Ok? To shikenan, kawai mu haɗu sai in baka mukullin.
Hakin fito?
Na fito.
Sai mu hanzarta saboda Alisani yana can gida yana jira.
Eh, ni ma ina jiran abokin ofis ɗina, zan zo in bashi key ne.
Allah ya sa ba zai daɗe ba.
Gashi nan ma. Ai na zaci sai gobe.
Wallahi kashiya ne ya sa ni wasu ayyuka, shi yasa sai ban samu damar zuwa ba.
Barka dai.
Ina barka dai.
Hai, ya haƙuri fa. Baka kana ta jira.
Ba komai.
Ina wuni, Abban?
Zahara, lafiya?
Na gajiya.
Ya aikin naku?
Da godiya, ya naku?
Alhamdulillah.
To madalla. To amma dai za ka ƙarasa ciki ka sha ruwa ko?
Insha Allah za mu shigo.
Ya dai?
Ka san cewa ni in dai har na ga abin da ba daidai ba, to sai na faɗi gaskiya ko da ko za a ji haushi na ba.
To me aka yi ba daidai ba yanzu?
Yanzu saboda Allah da irin wannan shigar Zahara take zuwa ofis?
Ha. To in ba ta yi wannan shiga ba, wace shiga za ta yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kake irin wannan maganar? Yanzu saboda Allah ko da a ce mata ne kaɗai a gurin aikinsu, ai bai kamata ta je da wannan shigar ba.
Wai yanzu saboda ta je wajen aiki sai in hana ta yin kwalliya kake nufi ko koya?
Lalle ka raina shedan. Ka raina masa taku. Wallahi tallahi idan baka kula ba sai ya koya maka hankali.
Kaga mata aure ce, kuma duk wanda ya ganta ya san mata aure ce. Wa ma zai tsaya ya kula ta? Kaga dala zo mu shige mu shiga cikin kashe wuta da ke gaban mu.
Da sauranka a gurin mata.
Kawai ki gaya min wane ne ya ɗauke ki a mota ɗazu.
Wai akan wannan shi yasa kake ta magana cikin fushi? To mai da wukar mijina ne.
Kika ce?
Kabir. Hello, ko baka kan layi ne?
Kika ce mijinki ne?
Eh, mijina ne.
Wane irin miji ke na wannan?
Kabir, wannan wani irin tambayoyi kake min haka? Mijina na aure mana. Hello?